Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan fuskar gida da muke gani gida ne na siyarwa. Yana nan a Gwazaye ko? Eh, ga shi ga kuma hanya layuka ta ko'ina, fuska biyu gare shi. Nan shago ne ma a jiki, nan kuma in kai nan har titi. Ga shi nan wannan kantin Hamisu ba nisa da titi, nan ma ga layi har titi, ga ƙofar shagon kamar yadda kuke gani. Nan kuma banɗaki ne, ga shi nan a waje shi ma again, ko da baƙo mutum yayi. Yauwa, ga kuma driving ɗinsa nan, shine driving ɗin. Ga shi kuma gota ce. Nan ga public toilet. Ɗakin aka yi a sama inda za a sa tanki. Nan ga shi an yi wayarin na komai na tanki. Ga rijiya kuma da ruwa tsilindin. Nan ga ƙofar falo, ga shi ƙyaure mai daraja, caka ne. Nan ga falo, wannan shine falon gidan. Ga shi nan ɗaki, nan ɗaki. Bari mu fara ta kicin. Ga kicin ɗinsa nan, shi ma samansa ɗakin ne. Nan ga ƙofar shiga ɗakuna. Nan ga ɗaki na farko, ga ɗaya ɗakin. Ya kama ɗaki biyu da falo da ventilation a cikin wannan ɗakin. Ga can sai aka ɗan yi wani toilet shi ma a ciki. Ga can a ventilation ɗin, gashi na tsugunawa ne toilet ɗin, za a sa ƙyaure a nan. Nan gashi duk an rufe shi da security.
In mutum ya gama zai fi ya dawo da shago.
Eh, dama ka dawo da shagon ciki ba.
Eh, dama mun sana kasuwanci.
Wani zai ce zai sana'a kan a gurin.
Tunda ka ga